بسم الله الرحمن الرحيم. سورة فاطر مكية وهي 46 آية.
Ko shakka babu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Jazakallahu khaira.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Magana Allah.
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kowa ya riƙe alƙur'anin shi. الداعي إلى الحق الهادي إلى صراط مستقيم. To ya lasifi wannan kowace tana nan ba da ta isa ƙasa. Wani ya riƙe waccan don wancan na ga wani ya riƙe ta madalla yawwa waccan wani ya riƙe ta. Jama'a yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To wannan iska Allah ya sa mu ga wucewar lafiya. Yau Alhamis nawa ga wata? 17 ga watan tara shekara 2015 miladiya in ji malaman tarihi. Allah mai girma da ɗaukaka ya amince mana mu ci gaba da tafsir na Alƙur'ani wanda muka saba a kowace rana ta Alhamis. Muna fata Allah shi ƙara mana taimako. Allah ka yafe mana dukkanin zunubanmu. To karatun da muke na Alhamis Alhamis idan ba a manta ba mun kwana a ƙarshen Suratu Saba, za mu tashi farkon Suratu Fatir idan Allah ya yarda. Saboda sabkokin da ake yi na karatu a wurin nan suna da yawa, akwai sabkan fassara wadda ake yi ta sallar Juma'a kowace ranar Juma'a malam yana ɗauko safka a yi rubu-rubu ko ƙasa da haka. Sannan kuma akwai safka ta manya da suka ɗauko karatu daga ƙasa suka yi sama. Akwai kuma karatunmu na tsakanin magariba da isha'i. Akwai kuma safkai yara da kowane aji sun ɗauko tasu safkai sun kama yi. Wasu sun yi izu 11, wasu izu 5 da sauransu. To akwai kuma wannan safka da muke yi ta Alhamis wadda kowace rana Alhamis muna yin tafsiri. Akarmakallahu bismillah. Rufe ƙur'anin nan kawai. Rufe shi yau komi ta gani ta nuna.
Yawwa. Ruhe 60 ɗin ta yi aiki. Yaya?
سورة فاطر مكية وهي
Ruhe shi ka sauke shi can, ai rana hadda kenan, aje shi.
آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
To yaya?
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
To yau ‘yan uwa sai dai a ji abin da ya samu saboda kasancewar yanayin damana ga kuma iska ana cikin shi ƙwarai da gaske. To muna fata Allah ya sa mu ga wucewa wannan damana lahiya, Allah ka haɗa mu da albarkacinta kuma ka kiyaye mu duk wani sharri da ke cikinta. Shi yasa muka ce to a rufe Ƙur'ani hadda ta yi aiki yau, amfaninta kenan. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah faɗiri samawati wal ardi, wanda ya ƙagi sammai da ƙasa, ja'ilil mala'ikati rusulan, wanda ya sanya mala'iku su zama ma'aika, su mala'ikun uli ajnihatin, ma'abuta fuka-fukai ne, masna wasu suna da fuka-fukai biyu, wa sulasa wasu suna da uku uku, wa ruba'a wasu suna da fuka-fukai hurhudu. Sai Allah ce kai yazidu fil khalqi ma yasha. Allah yana ƙari game da halittar shi yadda yake so, wasu mala'ikun abun ya wuce haka. Domin inna Allah ala kulli shay'in qadirun, Allah mai iko ne akan komai. Ma yaftahi Allah.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها.
وما يمسك.
وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم.
Ma yaftahi Allahu linnasi min rahmatin, duk abun da Allah ya buɗe wa mutane na rahama, to fala mumsika laha, ba wanda ya isa ya rihe ta. Shi yasa Bahaushe ya ma karin magana, ya ce idan rana ta hito, to tahin hannu bai iya kare ta. Yau Allah ya rubuta maka za ka zama mai kuɗi, duk duniya a taru a kihe ma ciki a ce ba a so ka ci gaba, wallahi kowa sai dai ya haƙura sai Allah ya ɗaga ka. Ɗa nawa aka haihuwa a gida, uwarshi ta hita, aka auro wasu matan suka haihi ‘ya'ya, su ‘ya'yan saboda suna da uwa ga gida aka rungume su, ya zama su ne na ji da gani. Shi wanda bai da uwa a tandarar da shi, kullum da uba ya dawo sai dai a ce yaran nan bai jin magana, rishin kunya yake mana, gidan nan duk ya fasa koren gidan nan, ya kama shi ya bugai, ya ce hita ka ban min gida tunda baka jin magana. Shi kuma bai da uwa. An runguma waɗannan, an sa su wannan makaranta, a sai musu wannan ɗinki, a sai musu wannan keke, su ne ‘yan gata ga uwarsu gaba. Sai Allah ya ce wancan da kuka tandare shi ne zai zama na kirkin. So nawa Allah ya haka nan? Su kuma wannan saboda gata su kama shaye-shaye. Shi kuma wancan ya je duniya ta buge shi, ya ƙoƙe, ya sha wahala, Allah ya ɗaga shi. Ƙarshe kuma ya dawo shi ne zai riƙe ku. Ƙwarai kuwa, ai akwai wanda shi ɗin Allah ya azurta ya dawo ya riƙe iyayen, ya sha tara ta arziki, gidan da uban zai zanna ma shi ya zannar da shi, sutura komi ya haɗa ya riƙe da iyayen. Wata rana shi uban shi ya kira ɗan yana cewa dan Allah wani ina so ka yahe man abin da ne maka. Ya ce ai ni ban san kamun komi ba. Ya ce a'a ka dai yahe man. Ya ce tsakani da Allah baba, ni tsakani na da kai ba komi, alheri ne kawai. Ya ce da dai na ce ka yahe man, ka yahe man kawai. Ya san abin da ya. Don haka idan Allah ya rubuta cewa wane shi ne kuma zai zama mai ilimi, duk yadda kuka so ku kihe mai ciki sai Allah ya ɗaga shi ya zama wane. A taru a yi hassada, a goge shi, a shiga gidan rediyo a kushe shi. Abokan ɗaukar ilimi za ku iya zuwa ku sa karatu wurin malami guda. Ga ku ɗalibai kun yi 100, kawai sai Allah ya riƙa haskaka wani, saura kuma sai su taso da hassada. Shi kuma duk Allah ya haskaka shi ya zama shi ake so a saurara. Da ya yi bayani sai a gane. Su ɗan dukununu kuma su yi bayani, su yi bayani, abu ya gagara. A yi hasada, a yi hasada, Allah ce shi nike so in haska. Dole ku ƙyale shi. Don duk wanda ya ja a lokacin ba da shi yake ja ba, da Allah yake ja, don Allah shi ya ɗaga shi. Wa ke azurtawa, wa ke talautawa?
Sai ka ce ba zai yi yadda yake so ba shi Allah, sai yadda kai kake so. Idan Allah kuma ya ce wane shi zai gaji mulki kaza, kila ko gwamna ne ko ciyaman ko mulkin gargajiya, duk yadda kuka so, masu uwa a bakin murhun su yi iyayensu. So nawa aka yi wata jiha, wani tsohon sarki Allah bai kwari kwanan shi ba, yayi ta nisan kwana, yayi ta nisan kwana. Kwarai ko jiha ce makwabciyarmu. Sai da Allah ya kawo gwamnan da ke son wani tsohon gwamnan kuɗi. Daidai lokacin sai Allah ya kashe sarkin. Duk ‘ya'yan sarkin ya zama ba wanda ya ci. Ga ‘ya'yan sarkin duka kabba wanda ya samu, sai wancan wanda shi kakan shi ne ma ya yi. Kuma kakan lokacin ba mutuwa ya ba, ƙwace mai aka yi. Masu uwa a gindin murhun abun Allah bai yadda abun ya koma hannunsu ba. Saboda haka ma yaftahi Allahu lin suka hito kuma suka ce ba su yadda ba, aka ta buge-buge, a je a rusa wannan gini, a cunna wuta can, a zage-zage. Allah ya ce haka na yi, sai dai ku haƙura. Sai aka baza jami'an tsaro, aka ce duk wanda kuka ga yana yawo ku kamo shi ku ɗamre. Duk wanda ya hito ya ce bai yadda ba, aka ce jami'in tsaro ya kamo shi ya ɗamre shi. Ga baka samu mulki ba, gashi an ɗamre ka. To shine ma'anan ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Duk abunda Allah ya kaddara ya buɗe wa mutane na rahama, to ba mai iya riƙe wannan rahamai. Wa ma yumsik, abunda kuma Allah ya riƙe fa, to fala mursila lahu min ba'dihi, ba wanda ya sai sako shi kuma sai Allah. Kai ka nuna wane kake so ya zama kaza, ka yi iyayenka, in Allah bai ce ba wallahi dole sai dai a ƙyale. So nawa zaka ga majinyaci dan gata, ba asibitin da ba a kai shi ba, an kai shi Dutse ma aka ce ba ta yi, aka kai shi Katsina, a wuce Indiya, a auna komi, a canza mai jini, ga kuɗi ga komi, kila ma shugaban ƙasa ne na ƙasarku, a hidda shi waje a ce Allah ce na kashe shi, duk yadda kuka iya na kashe shi, kuma Allah ya dawo ya kashe shi ba yadda ka iya. Wani kuma mara gata, mara galihu, mara kuɗin fengo, ya yi rishin lahiya ta kawai cikin rishin lahiya zai tashi ya ta gona, ciwon talaka. Can kawai gona yana cikin da ya farɗo ta kuya kawai ya ji sauƙi ya wuce, shikenan ba abin da ma ya sha. To shine wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di wa huwa al-azizul Hakim. Domin Allah shine al-azizu mabuwayi, al-hakimu shi agwani. Yace yaya?
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم. هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah mana akan ku. Hal min khaliqin ghairullahi yarzuqukum minas sama'i wal ardi? Shin akwai wani mai halitta bayan Allah wanda yake azurta ku daga sama, wanda yake yi maku ruwa ya fiddo maku da tsirrai? Akwai wanda yake irin wannan aiki? To in ko kun tabbatar babu, to la ilaha illa huwa, ba wani mai kafa doka ya ce a yi ko a bari sai dai shi. To tunda ba mai kafa doka sai Allah, to fa anna tufa kuna, ta yaya ake karkatar da ku kuma Allah na magana wani a gefe shi ma ya ce ga tashi dokai? Ya ce yaya?
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور.
Aka ce Muhammad, wa in yukazzibuka, in sun ƙaryata ka, ba su a farko ba, faqad kuzzibat rusulun min qablika, ai an ƙaryata wasu manzannin kafin kai ka zo. Shine ma'anar wa in yukazzibuka, in sun ƙaryata ka, faqad kuzzibat rusulun min qablika, an ƙaryata wasu manzannin kafin kai ka zo. Wa ila Allahi turja'ul umur, ga Allah al'amura suke komawa. Sai Qur'ani ya ce mana yaya?
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duk duniya, ba a ɗauke ma kowa hula ba. Ya ce, inna wa'adallahi haƙƙun, haƙiƙa alƙawarin Allah gaskiya ne, da ya ce za a mutu sai an mutu, da ya ce za a tada ƙiyama sai an tada, da ya ce za a yi hisabi sai an yi. Ina ga mai riƙe lasifika, insha Allahu iska ya yi sauƙi, ai kana iya saki ka huta. Ya ce, falata gurrannakumul hayatud duniya. Kaga komi yana da ranar shi, ko ba haka ba? Kaga ƙarhin da Allah ya bashi da lahiyar da Allah ya bashi ta yi amfani yanzu ɓangaren Ƙur'ani. Wani kuma yana can shi sai an buga ganga ya miƙe kirari, ɗan giwa jikan zaki, kuma an tashi kashe shi mala'ika guda ya ishe shi, mala'ika guda ya isai ɓarai kuwa. Sai Allah ya ce wa in yukazzibu ka faqad kuzziba rusulun min qablik wa ila Allahi turja'ul umur. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada ku yadda rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi al-gharuru, al-gharuru mai ruɗin nan, wala yaghurrannakum, kada ku bari ya ruɗe ku, shine shedan. Kullun yana nuna maka akwai sauran lokaci, idan sabo kake sai ya nuna maka da sauran lokaci ka tuba gaba. Kullum ka san ba mai sabo yawanci in dai mutum musulmi musulmi ne, to ba mai yin sabo da niyyar ya mutu ya te wuta. A'a, ƙoƙari yake yi dai kahin lokacin mutuwar ya dan gyaggyara. Akwai saitin da yake so in ya tada wannan saitin to shikenan ya ci gaba da imanin shi. Allahu akbar. Rabon ayi, rabon dawama wuta, rabon dawama wuta. Allah sai ya ce rabon ayi. To ai kai yanzu da kake ta sa rana kake ganin bari akwai sauran lokaci, in ka saita kaza ka saita kaza, daga nan sai ka ci gaba da imani. Tambaye, kun yi da Allah zaka kai wannan lokacin? Wane ne ya gama bukatu ne ya dawo ya zanna ya ce to yanzu na gama komai, mutuwa zo ki ɗaukan? Kana tsammanin ana gamawa ne? Ba a gamawa. Kana iya ganin tsoho ɗan shekara 60 70 da guri na sama da shekara 10. Eh. Baka ji wani tsoho ɗan shekara 80 ba kwanan nan ma na ji an ce ya mutu, ɗan shekara 83. Shi firamare ya shiga aji ɗaya, aka yi hira da shi a rediyo, ina sauraren shi BBC. Ya ce shi ya shiga firamaren nan ne yana ɗan shekara 80 fa da wani abu. Ya ce in ya gama firamare aji shida daga nan zai ce sakandare, ya ƙare ajin nan shidda, sannan ya tai diploma. In ya ƙare diploma zai tai digiri, ya masters. Daga nan bayan ya gama masters kuma ya je ya PhD digiri uku. Ya ce likita yake so ya zama. Shine na ce to ai matsala ɗaya ce, ba mai bari kai mai tiyata lokacin ko da ka gama. To yana cikin firamare ɗin ya rasu. Kaga da karatun Alkur'ani ne ba a makara. Ko cikin Fatiha bai ida ta bai mutu ya dace. Sai Allah ya ce to fala ya gurrannakum billahi wala ya gurrannakum billahi al-gharur. Al-gharuru mai rudin nan, wala ya gurrannakum, kada ya rude ku. Kullun kana nan ka gama lissahi, lissahin zuci kayi shi ka ƙyale. Ba mamaki sana'a kake, ka gama lissahi in kai kaza daga nan kaza zaka zama, daga nan kaza zaka zama. To cikin lissahin riƙa saƙa mutuwa. Saboda duk irin yadda ka shirya naka tsarin, idan Allah ya gitto da nashi to aje nakan kake yi, dole ka yi na Allah. Yanzu idan kai lissahi na shekara guda ma kaɗai ka ƙare, baka sa da rashin lahiya ba, kana cikin wannan program yadda ka tsara, in Allah ya kai mu zan share gona, daga nan in noma gona kaza, in noma gona kaza, in na gama in aje amfanin, in yayi tsada in saida, daga nan in sai kaza, in yi kaza. To cikin tsarin nan in rashin lahiya ta gitto, tsaida nakan kake duka dole he ka yi ta tukun ita. To ashe kaga duk sanda zaka tsara tsaro da lahira cikin abun, domin ya ce inna shaytana min.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Ya ce inna shaytana lakum aduwwun, ku sani shaiɗan maƙiyinku ne.
Fattakhizuhu aduwa, kuma ku riƙe shi a matsayin maƙiyi. Ya al'umma, mutum ka san maƙiyin ubanka ne, bai ƙauna ubanka, bai son gani ne duniya. Idan ya ji labarin ubanka ya samu ƙaruwa, ran nan bakin ciki kamar ya mutu, da ya ji babanka ya asara kuma ya dariya ya ƙyalƙyace ya halba ƙafa. Wannan mutum ya kamata ya zama duk garin baka da aboki kamata. Wane ne ubanmu na asali? Annabi Adamu. To wane ne ya hiddo shi daga aljanna ya yi mai kutu-kutu? Shaiɗan. Kuma Allah ya gaya mashi cewa da kai da shaiɗan ku je ku zanna ku yi gaba a duniya. Qul nahbidu min hajami'a ba'dukum li ba'din mi aduwwun, ku tahi da kai da shaiɗan ku abokan gaban juna ne. To shi shaiɗan, kai ɗan adam duk inda ka hito duniya ɗan Annabi Adamu ne. Sai aka ce shi shaiɗan maƙiyin Adamu ne. Kai kuma yanzu ya zama shaiɗan ɗin shine abokinka. Kai wani irin wawa ne baka da aboki sai maƙiyin ubanka? Ka samu matsala. To ya al'umma, buɗe memory ɗinka ciki, da ka ga waƙa ciki, kana cikin masoyin maƙiyin ubanka. Don kayan shaiɗan ne, shaiɗan kuma maƙiyin ubanka ne Annabi Adamu. Amma gashi ka ɗauko kaya ne cikin wayarka. Ka faɗi tsakaninka ga Allah, cikin memorin ka ba waƙa. Ka faɗi tsakaninka ga Allah. Duk cikin jairan nan na Kano da Kaduna masu waƙen nan ba ko guda, ba fadar bege. Ka ji hada Rarara. To na yadda cikin wayarka babu, to ta iyali fa? Ka faɗi gaskiya, ta iyali fa? To wane irin imani ne kuma ga ya ga bakin raɗau, amma kuma da an binciki ga hannunka da an diba babu shi, hannun matarka ma ba imanin? Wace irin wadata ce? Sai dai a gwada can a ce taka ce, amma babu ga hannunka, baka cin komi, baka shan komi, baka da gida. Wane irin imani ne ga ya ga baki, amma cikin aikinka babu shi? Duk abin da ka san shaiɗan na so, tunda maƙiyin babanka ne Adamu, kai ma ka gwada baka son abun. Duk abin da ka san shaiɗan bai so kuma gwada wannan abun shi kake so. Shine ka gwada ka san kanka. Shine ma'ana inna shaytana lakum aduwwun, ya ce mi fattakhizuhu aduwwa. Yace innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Domin shaiɗan yana kiran jama'a sane dan su zama yan sa'ira. Allazina kafaru.
الذين كفروا لهم عذاب شديد.
Waƙafi ba.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Kaji wata aya nan, ita ta gama hisabin kawai. An yi an ƙare kawai. Allazina kafaru lahum azabun shadid. Wallazina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa ajrun kabir. An yi an gama. Allazina kafaru, waɗanda suka kafirta, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsanani. To maimakon a ce wallazina amanu lahum maghfiratun wa ajrun kabir, sai aka ce a'a, wallazina amanu wa amilus salihati, sai da aiki na ƙwarai. Amma shi kafaru, allazina kafaru lahum azabun shadid kawai, ba ɓata lokaci. Amma allazina amanu wa amilus salihati fa, sai an yi aiki na ƙwarai. Imani zalla bai zuwa aljanna sai da aiki, algafarta malam. Yace waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, lahum magfiratun wa ajrun kabir, suna da gafara, suna da babban lada. Afaman zuyyina lahu.
أفمن زين له سوء عمله فرآه حسنا فإن الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء فلا تذهب نفسك عليهم حسرات إن الله عليم بما يصنعون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, afa man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasanan. Shin wanda aka ƙawata mashi mugun aikin shi, ya ga wannan abun shi ke da kyau, shin zai yi daidai da wanda shi kuma ba haka rayuwar shi take ba? An riga an ƙawata mai mugun aiki, gani yake wannan abun shine wayewa. Wani shi idan bai kunno taba ya ratso gari ba, gani yake bai burge ba. To wannan abun shi aka ƙawata mai, gani yake shine burgewa. Wani kuma in bai yi mugun aski ya ratsa garinsu ba, gani yake bai burge ba. Wani kuma in ya je ya samo kuɗi, in bai so wando ya ɗaure rabin ƙugun shi ba, ya bar ƙugun waje yana yi yana maido shi. Mi suna shi arama? Na ji har ma ya aka kasa suna shi. Kwaji kaya da wani dai na san ban taɓa ganin ka da ƙananan kaya ba. Wai shi wandon, wai yanzu in ka sanyo shi duka haka ya rufe ƙugu ka ɗamre gaba ɗaya, wai bai ba. An kai waye wadda wai wandon rabin nan za a ɗaure, rabin ƙugun za a ɗaure, sai a bar rabin ana tahiya ana jawo shi, can kuma a bashi wai ana taka shi. Wai dole sai an saba. Sai ka sassabta can a riƙa taka shi, nan kuma bai rufe ƙugu ba. Ni kuma ku gaya man kaf ɗin sutura tun daga hula har zuwa takalma da babban riga da shakwara da jamfa, gaya man duka in ba ƙugun ake mawa ba. Tun da asalin sutura farkon hwari ai bente ne, benten kuma iyana ake ɗaurewa. Ka gani? Duk baƙon da kai duniya akwai baƙon da za ka yi yanayin yadda kuke tare da shi ma kana iya cire riga ka zanna ku yi ta labari, musamman ana zahi. In ka cire hula ba a dariya, in ka cire takalmi kana iya sa gajeren wando ka zo ka zanna kuna labari da mutum. Amma kana barin ƙugu sai ce a'udhu billahi. To amma yanzu wai wayewa ta kai wando rabi ake sawa. To shine Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana, afaman zuyyina lahu su'u amalihi, yanzu wanda aka ƙawata mai mugun aikin shi, fara'ahu hasanan, ya gan shi mai kyau, shi mugun aikin shi ke burge shi. Da ka tambaye shi kace limaman Makka nawa ka sani cikin limaman, ya gama ƙoƙarin duniya ya faɗi su dai bai ƙara faɗin na biyu. Amma 'yan ƙwallo sai ya ce ma akwai ni suna wanda nake gani gaban rigan nan ma Ronaldo ko akwai wanda nake gani, akwai Eto, ina gana rubuta. To nan take wani sai ya gaya ma 10. Amma da ka ce mai limamin Maka ya yi ƙoƙarin duniya ya faɗi su dai, shi ma dan ya ji kaset. Amma duk ɗan ƙwallon nan zai lissafa masu. Akwai wani haɗin risilin ɗin nan da na je na faɗin sunansu, risilin fa. To yanzu wani in tabbatar maka idan ya zanna ya fara lissafa ma 'yan fim ɗin nan na Kano, sai lissafa ma 10. To in ka ce lalle ka san sunansu, ya lissafa masu ran da waɗanda suka mutu, ya lissafa 10, ka ce ka yi ƙoƙari cikin ƙulawalau ma karanta man aya 10. Billahi lazi da an sha kallo. Kuma da an yi magana sai ce ai kudu saboda nan mu muna musulmi shi yasa ba su kamnan mu. To kai wani irin rubabben musulmi ne baka san ma addinin ka ba? Ko musulunci shikenan ana cin dankali ana zare ido shine musulunci? Shine Allah ce afa man zuyyina lahu su'u amalihi, yanzu wanda aka ƙawata mai mugun aikin shi, fara'ahu hasanan, ya gan shi kyakkyawa, shin shine kake ganin mutumin kirki koko wanda shi ba hakan ba ne? Yanzu a cikin 'yan wasan Hausa akwai waɗanda in ana hira da su sai su riƙa cewa abin da suke koya ma mutane tarbiyya suke koyawa da faɗakarwa da wayar da kai.
In ana magana da su a rediyo haka za su ce, to wannan fim ɗin tsakani da Allah yana taimakawa al'umma domin yana rage hawan jini, yana kuma sa jama'a su waye da faɗakarwa da wa'azi a cikin shi da nuni. Kai ka diba duk ƙur'anin nan izifi 60 aya 6,000 da metan da 14, a ce kab wai bata wayar da mutane ba. Kai da ka zo kai rawa da 'yan mata ka karya ƙugu, wai kai ne ke tarbiyyantar da yara. Kai wani irin mahaukaci ne? Rawai da karya ƙugu shine kayi tarbiyya? Shine Allah ce fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Allah shi ke ɓadda wanda ya so shiga wuta kuma ya shiryar da wanda ya so. Amma kai annabi ta kan wa'azi, fala tazhab nafsuka alaihim hasaratin, kada ka tafiyar da rayuwarka cikin nadama kullum wai saboda ba su yi imani ba ka ji kamar bakin ciki ya kashe ka. A'a, fa inna Allah alim bima yasna'un, duk abin da suke aikatawa Allah yana sane da shi. Yace yaya?
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور.
Wallahu allazi arsala riyaha, Allah shi yake aiko iska, gashi muna gani cikin shi muke yanzu. Fatusiru sahaban, sai ya je ya motsa hadari. Fasuqnahu ila baladin mayyitin, sai a koro shi zuwa ga mataccen gari wanda ya ƙeƙashe da. Fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha, sai mu raye ƙasa bayan ta mutu, bayan ƙasa da ta bushe da an yi ruwa sai ta dawo kore shar. To yadda kaga ƙasa ta ƙeƙashe ta dawo ta yi kore, kazalikan nushuru, haka ake tara mutane in kiyama ta tsaya. Man kana yuridu.
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا.
Ta kai labari.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور.
Wal amalu Allah mai girma da ɗaukaka ya ce man kana yuridu izzata, duk wanda ya zama girman duniya yake so kada ya mance, falillahi izzatu jami'a, girma gaba da aina Allah ne. Don haka duk irin abin da za ka yi duniya kakka nuna kai ɗaukakar duniya ita ce gabanka, domin falillahi izzatu jami'a, ɗaukaka ta Allah ce gaba ɗaya. Ko da karatun Alƙur'ani kake, wa'azi kake, ko jan baƙi, ko me kake yi na addini, sai ka riƙa yi dan a san ka, dan a ce ka iya, dan a ce wane ba dama, kayanka kuma sun riga sun rushe, baka da lada. Ka yi wa'azi iyaka kai ma mutane kace-kace dan a ce kai wannan fa gaskiya ba dama ne, ka yi larabci, ka yi irabi, a ce kai ai wannan ƙarshe ne in gaya ma. To nan mutanen nan da suka ce ma ƙarshe, abin da ya rage su rubuta ma ladai, amma shi dai Allah bai ba da tashi. Sun biya ka. Ai dama dan ka burge kai kuma ka burgen, to ai buƙata ka ta gama biya, an sallame ka. A wadata gare ka iyaka sai dai ka ɗauko in ka ji wannan bai da ɗinkin sallah ka yi mashi, wanda bai da ragon layya ka sai mashi, sai dai ka sai ma dangin ka. Ashe wai da kake yi ɗin so ake a ce ai wani akwai ƙoƙarin taimakawa. To ka yi ɓata biyu. Na farko ka ɓata dukiyar ka dai baka kashe, baka ɗauka kai amfanin ka ba, kuma can da ka ba da baka samun lada. Irin ka ne ma sai da Allah ya buga misali ya ce allazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu amma dan mutane su gani. Sai Allah ce ayya ai kama sali safwanin alaihi turabun, kamar kan dutse ce a ɗauko turɓuwa a zuba sama, fa asabahu wabilun, sai ai mamakon ruwa da iska, kaga fatarakahu saldan, sai ta bar wannan dutsen a matsayin kankara. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu kenan, duk abin da kuka tara kan dutsen ba ku samun shi, wannan iskan ya tai da shi. To haka abin da ka ba da dan a yaba ka yake, da an yi maka wannan yabon to an gama an ƙare. Kaga shi Allah ko kirkin kai in dai dan duniya kai babu ladai, ko mulki aka baka kake adalcin ashe dan a faɗi baka da magana kai ma. Shine falillahi al-izzatu jami'a, ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib, kalma mai kyau ga Allah take hawa, duk sanda aka yi ta Allah zai ansa.
Wal amalu salihu yarfa'uhu. Aiki na ƙwarai kuma Allah yana ɗaukaka shi zuwa gare shi. Wallazina yamkuruna sayyi'ati lahum azabun shadid. Duk waɗanda suke makircin miyagun ayyuka suna da azaba mai tsanani, Allah shi kare mu. Sai wa makru ulaika huwa yabur. Allah ya ce makircin waɗannan mai raurawa ne. Ya ce yaya?
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه.
وما يعمر.
وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Wallahu allazi khalaqakum min turabin summa min nutfatin summa ja'alakum azwaja وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. Allah ce wallahu khalaqakum min turabin, Allah shi ya halice ku asalinku daga turbuwa ne Allah ya kagi annabi Adam. Summa min nutfatin, sannan ku kuma yanzu ya zama daga ruwan sinadari Allah ya samar da ku. Duk wanda kaga ya zo, duk barazana mai barazana, ka taba shi ka je na ka san ni ko dan wane ne, ka san ni kowa a ce i kai din ne wanda aka daga ƙasa ko ba kai ba ne. Summa ja'alakum azwajan, sannan Allah ya sanya ku nau'i maza da mata. Sai Allah ya ce to wa mata hamilu min unsa, ba wata mata da ta isa ta ɗauki ciki a duniya, wala ta za'u, ba wadda ta isa ta haife wani ciki illa bi ilmihi, sai da sanin Allah. Kuma ɗaukar cikin nan ba sai ɗan adam ba, duk wani abu da zai haihu sai Allah ya ba shi dama cewa ya ɗauki cikin. Ai kana ganin wata matai sai Allah mai girma da ɗaukaka ya riƙe haihuwa, a yi juyin duniya, duk abin da za a sha a sha, duk abin da za a jiƙa a jiƙa, ta ga wannan mijin kamar matsalar shi ce, ta je ta auri wani can ma ka ji shiru, a jiƙa a ce ki sha wannan da zuma. Duk abin da za a yi a ce to a yi ƙoƙari a soya wannan da kwai a sha da asuba, ko wannan sai radda yake ɗakin ki za ki sha, ohop, an sha banza. Allah bai ce ba ne, da ya ce magana ta ƙare ba sai an jika komi ba. Wani namijin shi kuma ya auri wannan ya saki ya ƙara aurowa, sai ya ga wata da goyo, wata jawara ya auro ta, sai ya ga mai gwanne ya auro, Allah ya riƙe abun, ya juyin duniya. Akwai wani ma da aka bar labari, shi yana da kuɗi, dalilin ma dan a ce da ya ga nashin, in ya ji wadda ta yi cikin shege sai ya auro, dan dai a ce dai an haihu gidan shi. Da sun haɗu kawai sai cikin ya lalace. Da sun haɗu kawai sai cikin ya lalace. Allah bai ce ba. Ya juyin duniya, wani shi in dai matsalar kuɗi ce duniya bai da ita, batun matsalar kuɗi bata taso ba ma wurin shi. Ga kuɗin kuma ya tara iya ganin ka, motoci sai ya zanna yake iya gane adadinsu, gidajen mai komi akwai. Allah ya riƙe ɗa bai bashi bai, ya juyin duniya. A riƙa ce mashi ai akwai wani mai magani can yake wajen Ghana, amma layi ne wurin. Kasan shi sharin magani yadda yake, kai da kake dutsen ma sai a riƙa baka labarin wani na can wajen Batsari, shi kuma na Batsari a riƙa bashi labarin akwai wani can wajen dutsen ma. Kowa raina makwabcin shi. Eh, ka san makwabcin ka kullum sai ka gan shi. To sai ka ji labarin can wani wuri a ce amma wani wurin lungu ne sai an haye shago, wani bahillace ne yake can. To sai ka ji na can ya ci, shi kuma na can sai a bashi labarin a ce ka can ne dutsen ma. Eh, a ce dutsen ma sai ka gangara ka tafi can ka wuce ka je wajen da gelawai. Eh, to daga can sai wani ya tako. Da kare banza ce. Ina tabbatar maka a je a iya shan in Allah bai ce ba ba a yi. Shine wa ma tahmilu min unsa wala tadau illa bi ilmi. Ba wadda ta isa ta ɗauki ciki, ba wadda ta isa ta haihu illa bi ilmihi, sai da ilimin Allah. To kai yanzu ka tuna wancan wanda yake da wadatar kuɗi Allah ya hana shi ɗa. Kai kuma yanzu arzikin ƴaƴan Allah ya yi ma kake ganin sun matsa ma. Sun matsa ma.
Ko wani ma tambaya ce rubuta ko gaba da gaba ne ma ko ta waya ne tambaye ne yake ce, mace ce mata rubuta ko take cewa ita mijin take tai mata faɗawa yawan haihuwa. Ka ji iskanci kai. To wai misali ita sadda tana gidansu ta haihu? Ai inda akwai tunani kai ya kamata ta yi mafaɗa. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ma yu'ammaru min mu'ammarin wala yunqasu min umrihi illa fi kitab. Ba a raya wani abun rayawa ya tsawon kwana, wala yunqasu min umrihi, kuma ba a tauye wani abu na rayuwar shi. Sai ya ce illa fi kitab, face abun yana nan rubuce. Ya ce inna zalika ala Allah yasir, wannan abu mai sauƙi ne a wurin Allah. Wa ma yasawil mi
وما يستوي البحران.
Haka.
هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج. ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Ka ji magana Allah. Ka san wani rashin adalci in ka ji shi sai kai ta mamaki. To yanzu saboda Allah ya za a kai mata ka faɗa wai dan me take yawan haihuwa? Za ka yi mamakin rashin adalci. Wani kuma ya faɗa yake mata ita mata take haihuwa, ita da kaje ta haihu mace ce. A'a. Eh. Ai ya ce to ai kai ne ka sa macen, ka sa namiji mana in ba haihe shi ba. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ma yastawil baharan, koguna guda biyu ba sa daidaita. Haza azbun furatun, wannan mai ruwa ne masu daɗi, sa'igun sharabuhu, wanda shan su yake da daɗin haɗiya. Wa haza milhun, wannan kuma masu gishiri gishiri ne, ujajun masu zartsi. Allah ya ce ba za su daidaita ba. Ya ce wa min kullin, ga kowanne kogi kuma da wancan mai zartsin da wannan mara zartsin, ta'akuluna lahaman ɗariyan, kuna cin ɗanyen nama a ciki, shine kifi. Kaji Allah bai kira shi dabba ba, lahaman ɗariyan, ɗanyen nama. Saboda haka kihi kana zaro shi daga cikin ruwa abinci ne, bai buƙatar yankawa. Da kaji mutum ya fara labarin to ai kihi ya kamata a yanka shi, dan na ji wasu sun fara wannan magana, wannan wadatar jahilci ne. Akwai wanda jahilci ya mai tuntu ga kai har ya fara kauci, yana hunhuna, wanda in ka zo da ilimi ba ta inda zai shiga, dole ka bashi. Ƙwarai kawai na san kuma kila tunda kuna yawo za ku fara jin waɗanda suke cewa to ai kihi ma in aka ci shi ba a yanka shi ba ya zama mushe. Shi kuma Allah ce ma wa min kullin takuluna lahaman ɗariyan wa tastakrijuna hilyatan talbasunaha. Ga kuma kwandage da kuke hiddo shi kayan kawa daga cikin ruwan nan, zinariya da azurfa duk daga ruwa ne. Watar alfulka fihi mawakira, sai Allah ya ce zaka ga jirgin ruwa yana keta ruwa. Sai Allah ya ce wali tabtagu min fadlihi, fihi mawakira, watar alfulka fihi mawakira. Allah ya ce zaka ga jirgin ruwa yana keta tekum yana wucewa, litabtagu min fadlihi, dan ku nemi baiwa Allah, wala allakum tashkuruna Allah ala zalika kenan, ko za ku gode wa Allah akan irin wannan ni'ima. Jirgin ruwa zai loda kaya tan dubu kaza ya keta ruwan ya wuce, amma in ka ɗauki allura ka jefa sai ta dangana da ƙasa. Dan ku ci darajar Annabi Nuhu kenan da ya fara jirgin ruwa. Sai Allah ya ce yaya?
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce yulijul laila, Allah shi yake shigar da dare fin nahari a cikin wuni, wa yulijun nahara fil laili, kuma shi yake shigar da wuni cikin dare. Ya ce wa sakhara shamsa wal qamar, kuma shi ya hore wata da rana, kullun ya jari li ajalin musamma. Dukkansu suna gudana ne da date na lokacin da aka ba su, cewa rana da wata za su yi aikin lokaci kaza, daga nan sun gama. Zalikumullahu rabbukum lahul mulk, wannan shine ubangijin kuma irin wannan aiki, mulki nasa ne.
Wallazina tad'una min dunihi, duk wanda kuke kira koma bayan Allah, ma yamlikuna min qidmir, ba sa mallakar daidai da hancin dabino. Duk duniya abin da ka gani kayan Allah ne. Sai ya ce su waɗannan da kuke kira ɗin,
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Allah ce in tad'uhum, in ma kun kira su, su gumakan naku, Lata, Uzza, Manata da na zamaninku, kowaɗanne irin gumaka ne, in kuka kira su, la yasma'u du'a'akum, ba su iya jin kiranku. Yanzu da an shirga maka bugu kace wayo mai Buhari, ya mutu. In ka ji dundu ka sha wuya kace wayyo mai ƙawa'idi, ya ji ka kau? Ana shirga mamari kace wayyo mai Izziya, ya ji? Da an falla mamari kace wayyo mai Ƙur'ani, yana ji ko bai ji? Sai Allah ce kai walau sami'u, ko da sun ji, a batta mai Buharin ya ji, mai Muslim ya ji, a ce suna raye kace wayyo mai Buhari, Allah ya ce mastajabu lakum, ba su iya biya maku bukatunku. Domin su ma a rayuwar tasu suna da bukatu waɗanda suka mutu ba su samu biyan bukatan ba. Ba ɗan adam wanda bai mutu da buƙata ba wadda bata biya ba, kowaye. Sai Allah ce wa yawmal qiyamati, ranar kiyama, yakfuruna bi shirkikum, tarayyar da kuka yi za su ki wannan tarayyar, su ce ai ba mu sa ku ba. Sai Allah ce wala yunabbi'uka mislu khabir, ba mai baka labari kamar wanda ya san abu. Allah shi ya san duniya, ya san lahira. To duk wanda yake duniya in ya ɗaga yatsa ba ta hanyar Qur'ani ba ya ce zai baka labarin lahira, ba kaga kafiri kamar shi ba. Kai kana nan duniya, kai ka san uwarka, ka san ubanka, su suka haihe ka. To wace hanya ka bi ka san labarin lahira ba ta wurin Allah ba? Ba ta hanyar Qur'ani ba ka samo labarin lahira, ina ka samu wannan labari? Sai ka ji an ce ai ranar tashin alkiyama tun nan da an ruhe ka kabari za a ga wani mala'ika haƙorin shi kamar diga. Eh, wai yana karta ƙasa kar zai zo wurinka ya zaro ma ido haka. Eh, wai haka kawai za a tsorata ka kan ƙarya kuma. To duk wanda ka faɗi Ƙur'ani magana Allah bai ji tsoron Allah ba, wace ƙarya za ka yi mai yayi imani? Babu. Saboda duk hikima da basira da fasaha baka kai Ƙur'ani. Aka karanta Ƙur'ani bai yadda ba, to wace ƙarya za ka yi mashi yadda? Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce yaya?
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku mabukata ne zuwa ga Allah. Duk wanda yake duniya mabukaci ne zuwa ga Allah. Na farko ba mamaki kila an haihe ka ka gaji kuɗi gidanku, to ai kana da buƙatar lahiya, kuma kana da buƙatar kuɗin su zanna, domin in ka gada, in Allah ya ga dama sun yi walƙiya saurin wucewa kuɗin ba wala wala, sai dai ka rasa yadda aka yi, ka zo kana lissafi kana tunani iko Allah, abin nan yana bani mamaki, saboda waccan shekara dai in ga 9 ga wata ne, wannan lissafi ya rage naka, shi Allah ya gama. Eh, wannan ya wuce wurinka. Abin da ya rage ka je wurin wannan ya ce to lalle hakika ka tashi tsaye, makwabcin nan na shagonka yanzu dole mu baka hayaki ka turara hannunka, amma kawo kaza. Ah, to cikin jarin zaka ƙara iba ka bashi, sai ka tada ƙara tada lissahi, su ma nan sun wuce. Shine ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, ku mabukata ne zuwa ga Allah. Duk wanda ke duniya yana da buƙata a wurin Allah. A batta kayi tanadin komi, sito ɗinka na abinci ka aje abincin shekara 5, cefa ne ka yi busashe na shekara 5, magi an kawo ma an sa ma expiry date tun daga kamfani zai yi shekara 5, an ji komi kayi tanadi. To ina lumhashin da za ka yi amfani da shi ka shekara 5 ɗin, kayi tanadi ne? Ina sito ɗin shi? Kana da sito ɗin shi? Ashe kai mabukaci ne a wurin Allah. Dole ka jira, baka tanadin na gobe ma, sai dai iya na yanzu ake baka, na an jima ma baka iya tanadin shi. Ba a baka biyu haɗe, kowane lokaci ɗaya gare ka.
Amma an ji komi kana da safiya, mota ma kana da safiya ta, komi dai kana da safiyar shi. To lumhashi kowane lokaci ɗaya ne, baka da safiyar guda. Kai da ke cewa ai ni bani sakaci wallahi. A to ina lumhashi? Ashe kai kullum mabukaci ne a wurin Allah. Dan da ya riƙe lumhashin na awa ɗaya sai dai a tada labarin an yi ka. Ko su ma kake shi lumhashi yana nan ana mashi. Ko ka su ma. Akwai wata jijiya tana nan ga hannu, wanda ko lumhashin na ciki ya tsaya, tana nan ga hannu guda kuma take. Nan ne kawai ke motsawa. Duk sanda ka ji likita ya ce wannan bai mutu ba, to wannan jijiyar ya taɓa. Ita kowane lokaci, ko bacci kake, ko suma kai, ko mi kai, ko ka riƙe lumhashin ciki ba ka yi, wannan jijiyar tana nan tana yin lumhashin ita. Daga inda aka shi yasa za ka ga mutum a tabbatar a ita cewa ya mutu, likita ya ce a'a bai mutu ba. Da ya taba zai ji wannan jijiyar kuma ta hannu ɗaya ciki. Eh. To shine antumul fuqara'u ila Allah, wallahu huwal ghaniyul hamid. Allah al-ghaniyu shi amma wadaci, alhamidu shi a abun godiya. In yasha yuzhibkum.
إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد. وما ذلك على الله بعزيز.
Ya ce in yasha, in ya so, yuzhibkum, sai ya kashe ku tas, wa yati bi khalqin jadidin, ya kawo sabuwar halitta. Ko bai iyawa? Ina ubanka in ka gwada man shi, shi ina uban shi, shi wancan in ka gwada shi ina nashi uban. Duk an gama da su an yi wasu. Shine ma'ana in yasha yuzhibkum, in ya so sai ya kashe ko yati bi khalqin jadid, ya kawo sabuwar halitta. So nawa za ka ji an fashe da kuka wani tsoho ya mutu gida, kahin shekara kuma ka ji ana guda wata ta haihu. Canji aka yi, baka gane ba. Billahi azimi juye ne aka yi, baka gane ba. Ai shi yasa wata shekara sai kaga Allah ya jeho wasu tsohin, ya jero su duk ya kashe su. An haiho wasu. Dan yanzu garin nan in aka ce ka nemo tsoho mai shekara 150 an haɗa ka da aiki. To ba a yi su ba ne, an yi su, an kashe su ne, an tada wasu. Kai kanka ya isa aya wurinka, sai dai a zo wurinka a ce je ka kira babanku. Sai dai ka je gaban tsohonku ka durƙusa ka ce sallah baba a sai mana kayan sallah. A yi kaza, a yi kaza, kullum kowace ɗawainiya ka ce baba ba ni in sawo kaza, a yi man kaza. To yau wannan abun gashi an biyo ana rama ma tsohonka. Da murna kake in sallah ta matso, yanzu kuma baka ƙi da aure ce ka ce a ɗaga ta. Da kuma tsalle kake kana rawa gobe sallah hiyalu, yanzu kuma da iyayenka ba wanda ya ce ka ba wannan tsalle ka bar shi. To ina tabbatar maka ka san duk abin da ke ma irin wannan bibikon ka san bai barin ka duniyan nan. Yadda kaga Allah ya karar da tsohonka ko kakanka, to haka kai ma sai Allah ya karar da kai. Tun ana cewa je ka kira babanku, yau kana zannan kuma sai a turo ɗanka a ce je kira ka, kai kuma kai ne baban. To yadda kaga wannan yau da kullum in ta kai babanku ga rami, in tabbatar maka wallahi sai ta kai ka. Shine in yasha yuzhibkum, in Allah so sai kashe ku, wa yati bi khalqin jadid, ya kawo sabuwar halitta yayi. Wa ma zalika ala Allah bi azizin, wannan abu kuma ba abin da zai buwaye Allah ba ne. Yace yaya?
ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wala taziru waziratun wizra ukhra.
Waziratun, mai ɗaukan nauyi in an je lahira, wala taziru, ba ta ɗaukan wizra ukura, nauyin wata. Nan duniya a ce nawa ne ake bin nashi, ka ce a ce 50,000 ne, a ce to ba komai na ba da. Ka ɗauki nauyi ko baka ɗauka ba? To duniya kenan. Idan aka je lahira, duk wanda ya rikito to kanshi za ta ƙare. Bala'i ya samu wani ka ce to ba mu ga zama ba, duniya kenan. Lahira dole ka dawo ka zanna. Dole ka kowane ne kai. Shine wala taziru waziratun wizra ukhra. Sai Allah ya ce wa in tad'u musqalatun ila himliha, idan in tad'u musqalatun ila hamliha, ila himliha, in ka kira wani don ya ɗauke ma wani nauyi kenan, la yuhmal minhu shay'un, bai isa ya ɗauke mashi komai, walau kana za qurba, ko da makusanci ne. Misali yanzu ɗan ƙwarai in ya ga baban shi da kaya sai ya je ya ansa. Ko? To shine musqalatun, mai ɗaukan nauyi. Wa in tadu, in ta kira ila himliha, zuwa ga a ɗauke mata nauyin, la yuhmal minhu shay'un, ba a iya ɗauke mata komi. Duk wanda yake so a ɗauke mai wasu kaya, in ya kira mai ɗaukai, shi mai ɗauka bai isa ba. Kuma walau kana za qurba, ko makusanci ne, uba ya ɗauko kaya ɗa bai iya ɗaukewa. Sai Allah ce innama tunzirul ladzina yakshawna rabbahum bil ghaibi wa aqamus sala. Kai annabi kana gargadar dai mai tsoron Allah ne a ɓoye, bai ga Allah ba yayi imani kuma yake tsaye da sallah, shi kake ma wa'azi. Amma wanda ya kangare ya rage nashi. Wa man tazakka, duk wanda ya tsarkaka, fa inna ma yatazakka li nafsi, yana tsarkaka ne sakamakon tsarkake wannan wa kansa ne. Wa ilallahi almasir, makoma tana wurin Allah. Wa ma yastawi mi
وما يستوي الأعمى والبصير.
Allah ya ce makaho da mai gani ba su zama ɗaya, shine mumini na ƙwarai da kafiri ba su taɓa zuwa ɗaya ba.
ولا الظلمات ولا النور.
Dufai da haske ba su taɓa zama ɗaya ba, haka mai imani da kafiri su ma ba ɗaya ba ne.
ولا الظل ولا الحرور.
Inuwa da rana ba su taɓa zama ɗaya ba, haka mai imani da kafiri ba ɗaya ba ne.
وما يستوي الأحياء ولا الأموات.
Matattu da rayayyu ba ɗaya ba ne, don haka mai imani da kafiri ba su zama ɗaya har abada.
إن الله يسمع من يشاء.
Allah fa shi yake jiyar da wanda yake so. Idan ana wa'azi ka gamsu, ka gane, ka yi imani, wannan sai in Allah ya yarda. Yaya?
وما أنت بمسمع من في القبور.
Ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai annabi baka iya jiyar da wanda yake cikin kabari. Mutum na kabari an ruhe shi, a tura ka a ce je ka gaya mai muna gaida shi. Yaya? Eh, kaji malamai. Malamai ai sun yi bayani na ƙarya. Miyagun malamai, ulama usu'i, ka san malamai iri-iri ne, akwai malaman addini, akwai ulama usu'i, miyagun malamai. Cikin kowaɗanne al'umma akwai na ƙwarai, akwai na banza. Ha, cikin mawadata ai ka san akwai na kirki. A cikin garin kuma kai kanka akwai mai kuɗin da bai taɓa baka naira ba, amma in aka tashi lissafawa sai ka sa shi cikin na kirki, amma kai bai taɓa baka ba, amma kaga ya mawa ne, ya mawa ne, ya mawa ne, ya mawa ne. Kai ma ka san baka da alaka ne da ya san ka ko ya yi maka, ko ba wani abu da ya kawo wata sala. Dole ka kira shi na kirki. Akwai wanda kuma kai ka ma taɓa cin abun hannun shi, amma in aka tashi lissafa na banza kana iya sawa da shi, saboda kaga irin rishin mutuncin da ya ma wasu. To haka cikin masu mulki, za ka iya lissafa na kirki, za ka iya lissafa na banza. To haka su ma malaman hakan take. Akwai malamin da bai taɓa tunanin alaƙa ka da shi ko wani abu ba, gaskiya ita zai faɗi kuma shi ma ya aikata ta. Akwai wanda kuma a'a, ita malantai yana lissafa me zai shigo hannun shi ne, ko kuma ya zai yi ya tara mabiya, ko kuma wace hanya zai bi duniya ta san shi. To su ulama usu ica suka yi, idan kuka tahi za ku zo kabari, shi yasa ake son in ka zo bakin kabari sai ka ce, "Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun." Wai su ɗin Za su amsa wannan sallamar da kai na kwance a kabarin. To gashi kuma wannan aya ta wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai annabi baka iya jiyar da waɗanda suke cikin kabari. In dai mutum na kabari, duk yadda zaka yi bai ji. To ina assalamu alaikum dara qaumin mu'minin? Wai kun san fasara abun? Wai assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, aminci ya tabbata a gare ku ya ku gidan mutanen muminai. Wa inna insha Allahu bikum, lalle mu ma in Allah ya da lahiquna, masu haɗuwa da ku ne, mu ma muna nan tahe. To wannan he ka faɗi kama ce baka zuwa in ka isa. Ai wannan ba ma insha Allahu cikinta. Wai wa inna insha Allahu bikum lahiqun, mu masu hada dole ne wannan, ba wai insha dole sai ka je. Da wajibin makasa a wurin ba insha Allah ba, kana ma shakka kenan. Shine Allah ya ce wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai annabi baka iya jiyar da waɗanda suke cikin kabari. In anta ni
إن أنت إلا نذير.
Kai dai annabi mai wa'azi ne kawai.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا.
Allah ce kai annabi mun aike ka ga mutane da gaskiya, kai masu albishir akwai aljanna, kai masu gargaɗi akwai wuta.
وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Allah ce wa in min ummatin, babu wasu al'umma da aka taɓa yi illa khala fiha nazirun, face sai mai gargaɗi ya wuce a cikin su. In dai kaga za a yi masu hisabi na wuta ya tayi wuta, na aljanna ya tayi aljanna, to an taɓa aika masu mai wa'azi. Amma duk waɗanda ba a yi wa'azi ba, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Shine wa in min ummatin illa khala fiha nazir. Wa
وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير.
Allah ce wa in yukazzibuka, in sun karyata ka annabi Muhammad, faqad kazzaba allazina min qablihim ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati. Ai su mutanen sun ƙaryata, an ƙaryata na gabaninka waɗanda manzannin da suka zo masu sun zo masu da hujjoji, shine ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, manzanninsu sun zo musu da hujjoji, wa bil zuburi sun zo musu da littafi, wa bil kitabil munir sun zo da littafi mai haskakawa. Az-zubur shine hujja, a ja aya a gaya wa mutum gaskiya. To ba manzon da ya zo hannu haka nan. Duk manzon da ya zo zai zo da aya ya gaya wa mutane, in suka karyata kuma wannan abun ya same su. Shine summa ya ce yaya?
ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير.
Da aka ce kazzaba allazina min qablihim ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati wa biz zuburi wa bil kitabil munir, da suka karyata din, summa akhadtu allazina kafaru, Allah ce sai na kama waɗanda suka kafirta. To fa kaifa kana nakir, yaya azaba ta take? Allahu ne.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها.
Yace
ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانه وغرابيب سود.
Kaji aya ɗaya. Allah mai girma da ɗaukaka ce alam tara annallaha, shin baka gani ba ne shi Allah anzala minas sama'i ma'an, shi yake safkar da ruwa daga sama. Duk sanda kaji Allah ya magana arziki, ya ce yana safkar da arziki, to ruwa ne yake magana. Saboda shi da ruwan ya tsaya kowa ya zama maciyaci nan take. Saboda ko da mana aka samu matsalar ta, to duka gaba ɗaya ƙasai sai ta girgiza da niyya dalilin an samu matsala. Duk wani da ka gani birni da ƙaton ciki kwance, kai ya baka tsoro, da ƙauye yake ƙarya. Da ƙauye ta tsaya ba sauran wani bayani. Kamar yanzu ne aka ga wuta nan muna ta ganin haske da komi ko? To idan ta janareto ne, da janareton ake ƙarya, daga can wutar take. Idan kuma ta kayan ce, da kayan ji ake ƙarya. In kaga 'yan gari an zo ana ta buɗe famfo, da watabar suke ƙarya. Saboda haka abin da kake gani yana shiga birnin daga ƙauye ake ɗauka a kai shi. Da kaga an soyo wani abu cikin kwano ana ci, daga ƙauye yake. Algafata malam. ‘Yan ƙauyen duk wahalar da kaga suna yi, suna wannan silili wuyan, wannan abun shi ke sa wuyan ‘yan garin na kamri.
In 'yan ƙauyen suka tsaya nasu ya kamri, to na can kuma sai ya siranci. Shine Allahu allazi alam tara anna Allaha anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi samaratin muktalifun alwanuha. Allah ya ce sababiyar ruwan sai muke fidda ‘'ya'yan itatuwa waɗanda kamanninsu ya sha bamban. Wa minal jibali, sai Allah ya ce kai daga cikin duwar watsu ma judadun bidun wa humrum mukhtalifun alwanuha wa garabi busud. Haka duwar watsu ma kamanninsu daban-daban ne, domin akwai judadun bidun, akwai masu farin zane, kai wa garabibu, akwai masu zanen baƙin ƙarfe, ka ganshi sudun baƙi ƙirin. To komi Allah ya yi shi kala daban-daban ne, kai ba wai wannan amfani kaɗai ba.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك.
Innama
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Allah ya ce wa
إن الله عزيز غفور.
Allah ya ce wa minan nasi, haka daga cikin mutanen ma kalolinsu daban-daban ne. Wani sai ka ganshi an yi shi dogo, wani Allah ya yi shi gajere, wani Allah ya yi shi tsaka.